Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahoto.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku a yau safiyar Alhamis kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa. Wanda inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, wanda kuma jaridunmu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi. Kamar yadda kuke gani dai, babban bakonmu ya riga da ya iso. Barkanmu da dawowa, Abdul Fattah.
To barkanmu da dawowa da masu kallon mu. Kamar yadda Fatima ta gabatar muku, a yau muna tare da bakon namu ne, Ambassador Abubakar Alamin, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Muna yi maka barka zuwa ranka ya daɗe.
To barkanmu da wannan lokaci masu kallon mu da sauraro, ina muku fatan alheri.
To masha Allah. Na'am, to ranka daɗe, bari mu dubi a cikin jaridun da suke ta yawo da labarai suke ta yawo a jaridu da kuma kafafen watsa labarai. Za mu ga cewar akwai wato batun maganan gaje shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma yadda ake ta ja tsakanin wato gwamnonin kudu da kuma gwamnonin arewa, wanda su gwamnonin arewa kafin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari din ya tafi ƙasar Spain, wanda yanzu ya ce yake can wato wani rangadi, inda ya yi musu bayani cewar yana son yana neman goyon bayan su akan mutumin da zai gaje shi, ma'ana shi da kanshi zai zaɓi wanda zai gaje shi. To wannan ya bar wato ya bar su cikin duhu, inda har yanzu dai ba su san ina suka kwana ba, domin bai gaya musu ga wani ne dai yake so ya gaje shi ba. To amma yar manuniya da masu hasashe wanda suke hangowa cewar suna ganin wane shine zai iya gaje shi ko kasan Muhammadu Buhari shine Muhammadu Buhari zai iya zaɓen shi, ana ta kai ka wanda ake ganin cewar kaman babu a cikin wayannan gwamnonin kudu din, inda su kuma gwamnonin APC har yanzu suna nan suna ta wani taro wanda suke cewa ya kamata a ce an zaɓi ɗan takara na jam'iyyar APC daga arewacin Najeriya, kasancewar babu wani ɗan kudu da zai iya yin gogayya tare da shi wato Atiku Abubakar daga jam'iyyar hamayya ta APC, ga irin su injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso daga jam'iyyar nan ta NNPP, sannan kuma ga irin su Prince Adebayo Adewale wanda ake tsammanin za su yi wani ɗinsu duka 'yan takarkarin shugaban ƙasa ne daga jam'iyyar ta SDP. Shin ya kake kallon wannan al'amari?
To alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Babu shakka lokaci ya yi wanda bil haƙiƙa idan ba a mai da hankali ba siyasar za ta canja salo, za ta canja alƙibla kuma ta bayar da mutane da yawa. Saboda sananne tsawon lokaci 'yan siyasa sukan yi wasa da hankulan 'yan Najeriya. To amma kar ka kai abin nesa, 'yan Najeriya sun fara wayewa. Duk wannan dumu-dumu da ake yi da kuma wato sauya salon tafiya da suke yi ba wani tasiri zai ba a bisa al'umma, saboda kusan kowane shugaban ƙasa da muka yi daga 1999 da aka dawo demokradiyya karo na biyu kawo yanzu, alƙawurkan da mutane suke zuwa su yi a lokacin da suke neman ƙuri'un al'umma ba cikawa ake ba. Sannan kuma in ka duba daga baya-bayan nan lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo, alƙawurran da ya yi manya guda uku ne. Na farko ya ce zai iya ƙoƙarinsa ya samar da tsaro, saboda lokacin da ya zo neman takara na al'umma Abin nan ƙuri'un al'umma, lokaci ne da al'umma suke fama da matsananciyar mawuyacin hali na tsaro, musamman na Boko Haram. Ya yi alkawarin idan ya samu nasara zai kawo ƙarshen wannan. Alkawari na biyu da ya yi wa al'umma shine zai samar da abin yi, saboda ya samu ya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Samar da wannan kuma yana da alaƙa da samar da abin yi, saboda mutane da yawa suna cikin halin kakanakayi saboda kasancewar babu abin yi. Wannan kuma shi ya jawo yunwa da talauci da kuma fatara mummuna, wanda ya alkawarin zai mai da hankali akan wannan kuma ya samar da abubuwan yi ga al'umma. Sannan ya yi alkawari na uku wanda ya yi tasiri sosai, kasancewan an san yadda yake da kuma yadda ya fito wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. To yanzu ƙarshen wa'adin shi ya zo, kusan a ce abin da ya rage mashi shekara ɗaya ne. Watakila idan ya samu nasara, ya samu ya cika alkawuran nan kafin ƙarshen waɗannan watanni kusan ko 12 za a ce da ya rage, ko kuma a'a har ya tafi da sauran ragowar bashin alkawura ana bin shi. Duk da dai a cikin abubuwan nan guda uku ya yi iya ƙoƙarin shi na samar da ɗaya, biyu zuwa uku ɗin, kowanne an taɓa daidai gwargwadon abin da za a iya taɓawa. To idan ka duba ƙorafe-ƙorafen al'umma, kamar ba su gamsu da alƙawuran da ake ɗauka a lokacin da ake neman ƙuri'a ba. Saboda haka a yanzu an ɗanɗana jam'iyyar PDP na tsawon shekaru 16 suna mulki, ba su samar da abin da ake nema ba. Sannan kasancewa an gaji da alƙawarra, ko kuma a ce gafara sa ba a ga ƙafo ba, ya sanya lokaci da ya zo aka yi juyi, aka sauya wato alƙiblan gabaki ɗaya. Suka nuna al'umma suka nuna cewa ba za a ci gaba da maimaita abu guda ba na tsawon lokaci, wanda ya jawo aka dawo aka bar jam'iyyar PDP aka koma jam'iyyar APC. To jam'iyyar APC yau ta gama wa'adinta na farko, ana na biyu, ita ma wa'adi na biyun kusan an zo ƙarshe. Yau idan wata jam'iyya ko kuma wani ɗan takara ya zo yawa mutane alƙawura, saboda kusan abu ɗaya ake maimaitawa, tsaron dai gashi nan ba wai karewa ya ba, ba a fita daga matsalan tsaro ba, ba a fita daga matsalan matsanancin wato hali na rayuwa da tsadar rayuwa da talauci ba da rashin abin yi, ba a fita daga matsala na wato cin hanci da rashawa ko kuma rubda ciki a bisa dukiyar al'umma ba, wanda kuma abin da ya fi damun al'umma kenan. Shi yasa aka ɗauki wayannan abubuwa guda uku aka ƙaddamar akan abin da za a magance su, mutane su samu walwala a rayuwa. Duk wani wanda zai zo ya tsaya takara ko ya nemi ƙuri'ar al'umma wajen yin kamfen, ba makawa sai ya yi wa'annan alƙawura. To da yake Najeriya, kamar yadda na faɗa daga farkon farawan tattaunawa tamu, sun fara wayewa, to babu dalili da zai sa wani ya zo ya maimaita irin wayannan alƙawuran kuma a saurare shi. Idan har za a yi zaɓen don Allah ne kuma ba tare da an yi magudi ko an yi abubuwan da aka saba yi a dacen da ake zargin ba ƙuri'un ne ake kirgawa ba, faɗin abin da ra'ayinsu ya nuna ne. In ka tuna, babu shakka wannan wani zargi ne wanda ya tasiri, ya yi wato abin nan ya shahara matuƙa. To idan har wannan ne za a yi, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma in zaɓen za a yi na gaskiya da gaskiya, jam'iyya ba matsala ba ne. Yanzu lokaci ya yi da za a zaɓi mutum wanda ake tunanin yana da alama na kwatanta gaskiya. To idan har hakan ya kasance, ko dai shugaba Buhari ya ayyana wanda yake son ya goyawa baya ko bai ayyana ba, jam'iyya da ta APC jam'iyyarsa ce, da 'ya'yan jam'iyyar kuma tafiyar tare suke. Lokaci bai yi ba, babu shakka da zai ce yana tare da wane, bai tare da sauran al'umma, saboda sauran ma ana buƙatar su. Idan har demokaradiyyan za a yi, Zuwa za a yi a yi ƙuri'a na fidda gwani. Idan aka samu wanda aka ayyana wane ne ya ci wannan ƙuri'ar ta fidda gwani, to daga wannan lokacin duk wani ɗan jam'iyya, har da shi shugaba wanda yake shugabanci a wannan lokacin ne zai ce to tunda an samu gwani, jam'iyya ta fitar da gwani, to shikenan duk mu haɗu mu taru mu mara wannan gwanin namu binan mu mara masa baya saboda jam'iyyar ta samu nasara. Abin da ya kamata a yi kenan a siyasance kuma a demokaradiyyance. To amma mutane gaggawa suke, suna son su ji shugaba Buhari ya ayyana ai wane nake so, ba na son sauran. To kaga wannan kaman watsa jam'iyyar ne kai tsaye. Waɗanda aka nuna ba a son su ɗin, kaga za su iya ƙaura su koma gun da watakila ake son su.
Ake da buƙatar su.
To gudun haka nake tunanin ya sanya shugaba Buhari ya ƙoƙarinsa wajen ƙin ayyana wanda yake so. Ba zai rasa wanda yake so ba, ɗan adam ne shi ma. Kamar yadda kake da dama da hurumi na ka je ka yi zaɓe, ranar zaɓe in ya zo zai je ya zaɓe. Ashe yana da wanda yake so ya gaje shi inda har zai je ya jefa ƙuri'a. Saboda haka ba makawa yana da wanda yake son ya gaje shi. To amma dattijantaka ne da dattako watakila ya sa ya ƙi ayyana wane ne saboda kada ya kori sauran al'umma daga jam'iyyar.
Na'am, to a daidai wannan gaba, misali kamar yadda suka ce su ya ce musu zai zaɓi shi ɗan takara ɗin da karan kansa, wanda har kai ga cewar su gwamnoni sun shiga wani ganawa a tsakaninsu inda suke magana cewar ya kamata a fito da ɗan takara daga kudancin ƙasar nan wanda zai iya, tunda akwai alkawari tsakanin batun magana za a iya ba su mulkin nan a wannan shekara ɗin. Sannan kuma 'yan arewa suna ganin cewar ai tunda jam'iyyar PDP ta fito da Atiku, Atiku ya lashe zaɓe, to fa lalle lalle sai an samu gwagwagwa wanda zai iya karawa da shi, wanda suna ganin cewa ya kamata ɗan arewacin Najeriya ne ya kamata ya fito da wannan. Wanda wasu suna ganin cewa a cikin zaman nasu da suka yi suka ce to su su fitar da mutum ɗaya, wancan ma su fitar da mutum ɗaya. Idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo sai su bashi wa'annan mutane biyu, shi kuma shugaban ƙasa sai ya zaɓi mutum ɗaya a cikin waɗannan mutanen da aka bayar. Ya kake kallon shi ma yanda abin zai kasance?
To ban san ingancin wannan alkawari da ya musu na cewa zai nuna musu ko zai ayyana wanda yake so ba. Amma idan har haka ya tabbata, ina tabbatar maka ba a matsayin za a je a yi ƙuri'a ne na fidda gwani ba. Idan har yarjejeniya ce jam'iyya ta yi akan cewar ba zaɓen za a yi ba, tantancewa za a yi na yarjejeniya, a ce to ba sai an yi zaɓe ba, wane da wane da wane su janye su barwa wane, ko kuma a cikin mutane rututu da suka fito a ce sauran du su janye su yi haƙuri saboda waɗansu dalilai, a barwa mutane guda biyun nan a tsakaninsu kuma a zaɓi guda ɗaya. Sauran al'umma waɗanda aka baiwa haƙuri su zo su mara wanda aka wato tantance aka ba damar ya tsaya takara ya zamanto shine gwanin baya saboda a samu nasara a jam'iyyance. To idan wannan ne, wannan abu ne wanda yake da abin nan wato majiya mai kyau kuma gamsasshen abu. To amma idan ba haka ba, ina amfanin zaɓen da za a je a yi in har za a ce za su ɗauko mutane ɗaya daga nan gefen, ɗaya daga nan gefen su bashi, shi kuma ya zaɓi ɗaya? Kaga an dai gudu ba a tsira ba, an koma gidan jiya. To amma idan har magana ne na dan demokaradiyya ta amince da wannan salo guda biyu, ko a je a yi zaɓe na fidda gwani ko kuma a yi abin da ake kira consensus candidacy, wanda za a yi a jam'iyyance a ce to dukanmu mu yi haƙuri mu bar wa wane kasancewan ya fi mu cancanta ko kuma ya fi sauran 'yan takarar cancanta, ko kuma kasancewan wanda ake son ya je ya yi gwagwarmayan neman ƙuri'a da shi ko da su, tunda ai akwai waɗansu jam'iyyun, ba jam'iyyar PDP ne kaɗai ta fidda gwani ba, akwai sauran jam'iyyu su ma za su fidda gwanayensu wanda a ƙarshe za a je general election. Ya ake kiran general election?
Na zaɓen gama gari.
Zaɓen gama gari. To idan har wannan wani yarjejeniya aka yi, to wannan yarjejeniyan ba zai tabbata ba sai an samu haɗaka na al'umma na cikin jam'iyya, wanda dukansu idan suka samu wato bai ɗaya na wato yanke hukuncin wane ya fi cancanta, to a wannan lokacin ne za a yi tunanin cewa to ba zaɓen za a yi ba, amma Kuma zaɓen ne na bayan fage wanda ba na dukkanin waɗanda ya kamata a zo a yi na delegate delegate da ya kamata a yi, kamar yadda muka shaida da aka yi na jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyu.
Na'am. To a Fatima kamar ta karanto labarin wani delegate. To shi nake so.
Ok, akwai maganar wani delegate a jihar Kaduna wanda ya kusan rabin kuɗin da ya samu har naira miliyan 10 ya yi wa al'ummarsa aiki da su, wanda har ya biya wa wasu yara marayu 'yan makaranta 150, wurin miliyan 6.5 kenan kuɗin makaranta, ya ba ma wasu tsofaffi jari, sannan kuma ya taimaki wasu dai matasa haka da ƙananan sana'o'i.
Marayu 150. Da yara 'yan bol.
Da yara 'yan bal. Shin baka ganin kamar irin wa'annan masu taimaka da ƙoƙarin su ya kamata ma a ce an tsayar takara, tun da kaga shi dai ba wani abu ba ne ba, kawai delegate ne, amma kuma dubi irin ƙoƙarin da ya da taimakon da ya da kuma ya kake kallon shi ma wannan aiki da ya da kuma wannan kuɗi da su kansu wannan delegate ake ba su wurin zaɓen fidda gwani?
Na ƙare kuma akan magananta, dama kafin ya tafi batun ya yi musu alkawari cewar duk abin da ya samu zai dawo musu da shi, zai nuna musu ga abin da aka samu, kuma ya yi alkawari zai raba kuɗin kashi uku, zai ba wa al'umma kashi ɗaya, zai ba wa wato jam'iyya da shi da executive, ma'ana da shi da jam'iyya za su ɗauki kashi ɗaya, kashi ɗaya kuma za a ba wa su 'yan bol da sauran matasa.
Ikon Allah. To wannan dai babbar magana ce.
Ikon gaske ka.
Na'am.
Ai fa.
Idan aka dubi zuciyarsa ta kyauta da taimako, abin yabawa ne. To amma mu koma mu dubi hanyar da ya samu wannan kuɗin. Idan wannan labari, abu shakka na karanta a kafofin
Watsa labarai.
Sada zumunta.
sada zumunta, da gangan na ƙi gaskanta ingancin maganar. To amma idan har ya tabbata hakan ɗin haka ya faru, abin tambayan guda biyu ne. Na farko tukuna, ina halalcin wannan kuɗin?
To shine fa.
Saboda kuɗin cin hanci ne. Sannan wannan abu na uku, daga gurin wa ya karɓi wannan kuɗin? Saboda ba makawa sananne ne wanda ya bashi shi, kuma an san shi, da mai karɓa da mai bayarwa duka masu laifi ne.
Da mai bayarwa.
In wannan labari ya tabbata, wannan zai tabbatar wa al'umman duniya cewar ƙorafe-ƙorafen da zargi da ake cewar ƙuri'un nan da ake kaɗawa a daidai lokacin zaɓen fidda gwani sai ake ɗan gaskiya ne.
Zaɓen fidda gwani.
To wannan shi ma wani babban hujja ne wanda yake ya kamata a yi amfani da shi a kai duk wanda ya yi irin wannan sayayyan ko wannan cefanen na ƙuri'u ƙasa.
Na'am.
Saboda babban laifi ne ya zamanto a zo ana ikirarin na karɓi cin hanci kuma ga abin da ma na yi da su, kuma aka nuno hoto na ɗimbin kuɗi masu ɗimbin yawa, ana kiran wane, ana kiran wance, ana miƙawa, kuma ga inda ya je ya samu.
Har na yi hidima da su. Eh.
To kaga wannan kuɗin na farko tukuna bai ma inganta ba.
Ba halastacce ba.
Hanyar samun wannan kuɗin ba halattacce ba ne a addinai da muke da su a ƙasar nan, ba kuma a halattacce ba ne a dokar ƙasa. Sannan idan shi abin da ya samo miliyan 10 ne, wani ƙila ya samu fiye da wannan, ko kuma a ce duk delegate da suka tafi irin abubuwan da suka je suka samo kenan. To kaga a nan gurin idan mutum ɗaya ya samu miliyan 1, delegate ɗin mutum dubu nawa ne?
Mutum 700 ne.
Ko mutum ɗari nawa ne?
700.
Sai ka duba ka gani miliyan 10 so wannan. Shi wanda ya ba da wannan kuɗin ba mutum ɗaya ba ne ya takara, yan takaran da yawa.
Da yawa.
Kowa kuma watakila yadda
Ya ba
Kowa ya ƙarfinsa.
ake karanto labaran, kowa ya ba da. To a nan gurin idan har za ka je ka tsaya takara ka ba da irin waɗannan kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, sannan kuma wannan na wajen fidda gwani kenan, sannan a je abin nan campaign na tsawon lokaci ana yi, ana zagaye duniya, sannan a zo ƙuri'a, abin nan, zaɓe na gama gari.
neman gama gari.
Gama gari.
To idan aka duba za ka ga cewar kaman jari ake sawa mai ɗimbin yawa saboda a samu a zama shugaba. Kuma shugabancin nan idan aka duba da kyau wani nauyi ne wanda ake ɗaura wa mutum. Abin da ake fata gare shi shine ya sauke wannan nauyin lami lafiya kuma yawa al'umma hidima.
Ƙwarai.
Shi shugaba da'iman Hadimi ne na al'umma, ba wani abu ba ne, hadimi ne kuma aiki ne zai wa al'umma saboda al'umma su samu moriyar demokaradiyya. To sai ya zo ya zamanto sai ka sa makudan kuɗi, ya za a yi wannan kuɗin ya dawo? Za ka yi tunanin dawowan wannan kuɗaɗen, sannan za ka yi tunanin ribar da za ka samu tare da wannan jari da ka saka. Saboda haka wannan ni a guna ba wani abin celebration ba ne, ba abin alfahari ba ne, abu ne wanda yake abin ban tsoro ne.
Ba wani abin alfahari ba ne. Na'am.
Eh, abin ban tsoro ne, don ba wani burge ne zai ba irin wa'annan abubuwan. Yana ƙara tabbatar mani da cewa ƙorafe-ƙorafen da zarge-zargen da ake yi yana son ya tabbata ya zamanto gaskiya. To kaga ko idan haka ya zamo gaskiya, gabanmu akwai haɗari tare da mu. Idan aka yi amfani da wannan, aka kwaikwayi wannan, shikenan harkar siyasa da mutum ya tsaya takara ya ci zaɓe ya zamanto kasuwanci ne, kuma saka jari ne don a samu jarin ya dawo sannan ya biyo da riba. Idan ka tuna lokacin da shugaba Buhari ya zo neman takara, jam'iyyu guda biyu wanda suka fi shahara, APC da PDP, sun yi zaɓen fidda gwani. Ɗaya aka yi zargin an tafi ko Fatakwal ne aka yi amfani aka yi watan daloli, wanda ban san ingancin wannan labarin ba shi ma, wanda wannan labarin zai daɗa tabbatar mana da ashe gaskiya ne abin da ya
Abin da ya faru wancan.
Wancan ɗin.
faru a dacan. A wannan lokacin an zo aka yi zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC, ina jin ko a Lagos ne, wanda aka je aka yi wannan aka fidda gwani na jam'iyyar APC.
Na'am.
Ba zan iya manta ba, shugaba Buhari shi ya tashi ya ce shi ba dala gare shi ba, ba ma naira ne gare shi ba, shi dai ya zo ne salin alin, rabbana alaikum, in za ku zaɓe ni ku zaɓe ni, ni kuma zan muku hidima.
Ku zaɓe ni.
Idan kuma ba hidima ta kuke buƙata ba, shikenan na haƙura. Tare da hakan kuma ya samu ƙuri'u mai yawa ya lashe wannan zaɓen. Sai muke tunanin yanzu lokaci ya yi da mutane 'yan fidda, 'yan zaɓen fidda gwani, wato kamar delegate delegate kenan, su ma sun fara wayewa, sun fara dangana, sun fara haƙura da karɓan cin hanci.
Mm.
Watakila idan hakan ya ɗaure al'amarin zai canja. Sai gashi an dawo kuma an koma gidan jiya, har aka samu shaida cikakke na wanda ya je ya karɓo kuɗi kuma ya yi ikirarin ya karɓo cin hanci.
An koma.
Idan jami'an EFCC suna aiki kamata ya shi ma je a kamo shi. Amma kamar rainin hankali ne ya zamanto za a kama waɗansu waɗanda ake zargi sai an yi zurfin bincike ma za a tabbatar da zargin, amma ga wanda ya yi ikirarin ni na je na karɓo cin hanci, kamata a je a kamo shi a bincike shi, sannan kuma ya faɗi gun da ya karɓo wannan kuɗin wane ne ne, shi ma a yi disqualifying ɗin shi, a ce a yi wannan ƙuri'a ma kai sai kai.
Laifinsu. Na'am. To amma da yawa ana ganin cewar su waɗannan delegate ɗin yawanci waɗannan kuɗaɗe da ake ba su ba wai magana ce ta kuɗin toshiyar baki ba, ana ba su ne saboda kuɗin abincin da za su zo su idan suka zo birnin tarayya, da kuɗin mota, da kuma kuɗin ɗan sakawa a aljihu, da na shan ruwa a hanya, da kuma kuɗin mota.
Ɗan ihsani dai.
Amma kuma yana da alaƙa da ƙuri'a.
Eh, yana saboda ƙuri'an ne za a bashi ma ranka daɗe.
To ai abin da yake da akwai, idan aka yi bincike mai zurfi aka kai shi kotu, kotu ta tabbatarwa da al'umma cewa wannan kuɗin na abinci ne ba dan ƙuri'arsa ba ne.
Mm.
Idan a ce ba shi da ƙarfin hurumin da zai jefa ƙuri'a, wataƙila me yasa ni da kai ba a ba mu miliyan goma goma ba? Da yake mu kaga ba 'yan delegate ba ne, ba mu da ƙuri'an da za mu je mu jefa musu.
Mm.
To saboda haka ba za ka iya raba ɗayan biyu ba tsakanin cin hanci kai tsaye ko kuma sayan ƙuri'a.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ko dai an sayi wannan ƙuri'an ne ko kuma cin hanci aka bashi akan cewa ga wannan amma ka tabbatar baka zaɓi kowa ba haiwa ne.
Mm.
To saboda haka idan har za a ci gaba da yin irin wannan, ina ganin ba mu ɗauko hanyar gyara ba. Mu yi wa kanmu adalci.
Na'am.
Ƙasar nan muna buƙatan sauyi, sauyi kuma mai ɗorewa, mai wato wanzuwa, mai ma'ana wanda zai kai mu ga tudun mun tsira, ba a ci gaba da yin abu kaman abin da aka saba yi a kowane lokaci kuma ya zamanto tsawon lokaci bai taɓa sauyawa ba, bai kai mu ga tudun mun tsira ba, kuma ya zamanto ana maimaitawa.
Ma'ana.
Kaga wannan idan aka yi amfani da shi aka ci gaba da kwaikwayon wannan, Kusan ba a samu darasi ba daga abubuwan da ya ci gaba da faruwa na tsawon lokaci.
Mm. Na'am, to amma me ya kamata al'umma su yi a lokacin da suka samu irin wannan, suka ga irin haka yana kasance a tsakaninsu?
Su yi inkarin abin, sannan kuma inda suke yi su daina, su yi wato nazari, su tabbatar fa cewa wannan abin da suka karɓa ba inda zai kai su. Yanzu ga yanan shi wannan ya je ya rarraba abin da ya rage a gurinsa, kila kafin ma a je ga abin nan zaɓen gama gari ya ma kashe wannan kuɗin.
Gama gari komai ya ƙare.
Sannan kuma wanda ya zaɓa ɗin nan watakila ya zama shugaban ƙasa kuma ya kasa yin wani abu na wato mamora, abin
Sosai. Aiwatar da abubuwa.
Mm.
nan ya ake cewa abin more rayuwa
Morewa.
Na'am.
shi yadda shi bawan Allah nan ya fito. To kaga irin abin da ake gudu kenan.
Mm.
Karɓan kuɗi ya yi tasiri a irin zaɓuɓɓukan da aka riƙa yi, hatta wannan 'yan IPOB ko Inyamurai zan ce wayanda suke wanda suke kukan cewan su ana yi musu marginalization.
Yaƙin neman Biafra.
Me haka?
Na'am. Ma'ana ana musu Ana musu da
Ana danne su ko? Yawwa. To ana danne su, ba a ba su daman ɗansu ya zamanto ya samu
Takarar shugaban ƙasa ba.
Takara ba.
takara ba, ko kuma bai samu abin nan dama da zai iya fitowa a fidda shi a matsayin gwanin jam'iyya ba. Tare da a cikin jam'iyyar PDP an samu Inyamurai, ina jin ko dai biyu ko uku, wayanda suka fito suka tsaya takara kuma aka yi zaɓen nan da su, aka yi takarar nan da su har aka gama. Ina ganin tsakanin su su biyun nan ko ƙuri'a 14 ne suka samu.
Lalle.
Sannan kuma tare da kuma akwai delegate delegate waɗanda suka fito a shiyan can masu cewa su ba a ba su dama, ina suka jefa ƙuri'unsu?
Daga waɗannan jihohin. Ana danne su. Mm.
Amma da yake akwai rainin hankali, gobe za su zo su ce ba a ba su dama ba.
Na'am.
Ga dama ta samu, ba ku jefa ɗanku ba, kun karɓi kuɗi a gun wani kun jefa wani, amma gobe ku zo ku ce arewa, kaga kamar ana ma raina hankalin arewa.
Mm.
To wannan kaga wani abu ne wanda yake gwada maka shegantaka ne da rainin hankali ya sanya a kowane lokaci suke fitowa, da yake sun fi, an ce dokin mai baki ya fi gudu.
Dokin mai baki ya fi gudu.
Su zo su nuna sun fi mu iya magana, sun fi mu iya koke, sun fi mu iya ƙorafe-ƙorafe, su zo suna cewa ai ba ba su dama ba. Kuma babu wani shashi na wato kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ya nuna cewan lalle lalle kowa ya jaye, kada wani ya fito sai 'yan shiya kaza su za su fito su tsaya takara.
Kundin tsarin mulki.
Wannan yarjejeniya ne tsakanin jam'iyyu, in suka ga dama za su iya cewa su yi wannan, amma babu wani shashi na doka wanda ta ce lalle lalle kowa ya jaye sai waɗansu wayanda za su fito. Saboda haka jam'iyya abin nan demokaradiyya ta ba da daman kowa ya fito ya tsaya takara, ya nemi ƙuri'ar al'umma su zaɓe shi.
Mm.
Sun fito sun faɗi.
Mm. Na ma'ana dai mutane su dai kar su zargi kowa, su zargi waɗannan delegate ɗin.
Su zargi.
Su zargi wannan delegate ɗin.
Mm, su ya su.
Saboda haka maganar cewan na ji wani, na karanta wani abu a social media, ban sani ba ko gaskiya ne, ana alakanta maganar da Anyim Pius Anyim wanda ya samu ƙuri'u mafi akalla da shi kuma ya fito daga wannan wancan ɓangaren, cewar abin da ya faru shine dala ce ta yi aiki.
Mm.
To kaga bai ji haushin cewa wai idan dala aka baza dala akan teburi mutum zai iya manta sunan kakannansa.
Faifai. Mm. Na'am.
Sai ya wawashi dala ya yi gaba, abin da ya same shi kenan, shi yasa bai samu ƙuri'a ba. To kaga a nan gurin shi ya ba dala laifi ne, bai ba mutanen da suka karɓi dalar nan laifi ba.
Yana hannunka mai sanda ne. Mm.
To.
To kaga a nan gurin gobe su fito su ce su ba a yi musu daidai ba ma bata taso ba.
Kaga ko idan da suna tunanin ma batun marginalization ne na danniya da suke ƙoƙarin yi, sukan iya in an ba su dala ma su ƙi karɓan dala ɗin, su je su yi ra'ayin kansu, tunda abin da ya fito da su kenan domin su kare 'yancin su da mutanen su.
Ko kuma su karɓa su zaɓi abin da
Su zaɓi son ransu.
Zaɓin son
ransu ya nuna. To
To aka rauka ina ganin gashi mun zo daidai kan gaba da za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai ɗaura gami da ba su masu sauraron masu ma dama.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridunmu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muka karanto muku wasu kanun labarai da suka fito a jaridu daban-daban na wannan sanyin safiya ta ranar Alhamis, inda kuma muka je zagaye na biyu na shirin namu, wato tattauna tare da shi bakon namu, inda yake mana sharhi dangane da wato ƙiƙiƙaɗin da yake ta faruwa a jam'iyyu daban-daban a siyasar Najeriya. To da haka ne kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo kuma za mu ba ku dama domin shigowa ku bayyana naku ra'ayin da kuma bayyana irin labarin da ya ja hankalinku cikin abin da muka karanto. A yanzu kam sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa.
To madalla, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku a yau safe Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu kuma kuna ji inda sharhin namu yake kasancewa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku ana. To barkamu da dawa, Abdul Fattah.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasa, wato sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, inda muke tattauna tare da shi bakon namu, Ambassador Bukar Alamin. A yanzu kan ga lambar wayan na akakwan talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye. Ga ma kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
SMD, barka da shigowa. Na'am.
Malama Fatima da babban bako ambasada, barkan ku da warhaka. Kai tsaye kuna tare da SND daga jihar Lagos.
Na'am, barka da shigowa SMD, tare da fatan waye gari lafiya.
Ambasada, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, Allah ya sani tun farkon farko na tausayawa shi mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari, musamman tun a lokacin da yake kamfen, har ma kuma Allah ya bashi nasara kan cewar da inda ya ka gena mun yi alkawarin za mu mai da hankali akan abubuwa guda uku: tsarin tsaro, ɓangaren aikin yi da kuma hanci da rashawa. Wallahi na tausaya mashi saboda duk irin abubuwan da suke faruwa, in ka kalli demokradiyyar zaka gane cewar akwai matsala. Kuma ka kalli mutum a abin da ya believe a kai da kuma inda ya fito, kullum ka kalli abu ta ɓangaren angle ɗin shari'a, saboda muhimmancin alkawari a wajen ɗan adam, muhimmancin alkawari a wajen ɗan adam. Sannan ka kalli mutane miliyan 200 ka musu alkawari, ya fi sauƙi ma a ce muna da tsari na kaza da kaza, wala Allah in ba a yi nasara ba a iya cewa dama ana tsarawa kuma ya zama ba a samu nasara ba, ana kuma tsarawa a samu nasara.
Wato muhimmancin alkawari, magana ta gaskiya, abin dubawa ne ƙwarai da gaskiya. Wannan gabar na tausaya mishi. To idan ka duba tsarin, ya samu nasara. Babu wata gwamnati da za ka zo ka ce babu abin da ke da za ka yi ba mata, wannan ba ka yi adalci ba. Komai lalacewar gwamnati, za ka ga akwai yadda aka samu nasara, kamar yadda babban bako ya faɗa, wasu ɓangarori da abin da ya kamata haka. Magana tsaro, haka yana zuwa ma ya ce shugaban tsaron ya koma Borno, kuma ya koma din, aka ɗan samu nasara. Ya zazzagaya ƙasashen Afirka da suke kewaye da Najeriya wanda ake ganin ana da samun matsaloli, aka samu kyakkyawan abin nan a nan. To amma ɓangaren aikin yi da ɓangaren tattalin arziki, a nan matsalar take. Kuma ba za ka yadda da ni ba sai ka duba wato bayanin shugaban ƙasa a lokacin da ya kaddamar da wani kwamiti da ake cewa wato National Executive abin nan Economic Council da ya kaddamar da shi ranar 9 ga watan Oktobar shekara ta 2019, wanda aka nada Farfesa Doyin Salami a kan wannan kwamiti din, wanda kuma da kanshi Buhari yake faɗa cewar wato da yawa abubuwan da suke samu na bayanai akan al'amuran da suke faruwa na tattalin arzikin ƙasa suna fa samu ne daga wato Bankin Lamuni na Duniya a matsayin IMF. Kenan yana nuna cewar su ba su da wani kwararren tsari da zai samar musu da abin da ƙasar su take ciki. Wannan abu shi ya zaburar da shi ya kaddamar da wannan kwamiti ranar 9 ga watan Oktobar shekara ta 2019. A cikin wannan tsarin ai an ce kwamitin zai fitar da mutum miliyan 100 daga cikin kangin talauci da abin da ya kama da haka. Aka zo a ranar 6 ga watan Janairun shekara ta 2022 ɗin nan, wannan shugaban dai, shugaba Muhammadu Buhari, ya mayar da shi mai ba shi shawara akan tsarin tattalin arziki, kuma aka ba shi abubuwan da cewar za a yi da sauransu. Har kawo yau, ko shekaran jiya nan kun karanta, IMF ce take ba mu labarin abin da ƙasar mu take ciki da tsadar kayan abinci da ƙarancin kayan abinci da za a samu da sauransu. To ayar tambayar, kullum ina magana, ina National Executive Council Committee da ke cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, wanda yake ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban kasa, babban gwamnan bankin babban a Najeriya yana cikin kwamiti din. Dukkan gwamnonin Najeriya guda 36 members ne na wannan kwamiti din. Menene aikin kwamiti din? Ayyabawa ƙasar shawara ta hanyoyin bunƙasa tattalin arziki da dabarun neman bunƙasa abubuwa yadda za a yi daidai da ƙasashen duniya ta hanyar tattalin arziki da sauransu. To ba za mu ce kwamitin bai aiki ba. Ai kwamitin, kullum na faɗa, shine ya samar da tsarin riga. Yan kuɗin nan suka zo suka ce kan ba su yadda ba. Kwamitin nan ya koma baya ya sake samar da tsarin da ake cewa National Livestock Transformation Plan, wanda ya kamata a fara aiki da shi shekara ta 2019. Shi ma wasu jihohi na arewa sun yadda za su karɓi tsarin, shi ma shuru kake ji. Mataimakin shugaban kasa shine kwamiti, shine ciyaman na wannan kwamiti. To irin tsare-tsaren sai ka ga shugaban kasan, wala Allah yana da kyakkyawar manufa da tsari, ba muna mishi kamfen ba ne, amma kuma baya zama daidaito da shi da sauran gwamnoni na sauran jihohi. Kenan yana dama suna hagu, don haka duk tsarin da aka ɗauko sai ka ga ya rushe. Saboda haka 'yan Najeriya, lokaci yayi, kamar yadda mai girma ambasada ya faɗa, ƙasar fa ta canja, al'umma kuma sun canja. Duk yadda ka kai da wasandar kuɗin ka, 'yan Najeriya su zaɓi cancanta. Wanda ya raba kuɗi wai na delegate, ina daidai da wallahi je mun yi argument akan wannan, bai burge ni ba. Kuma idan da EFCC aiki za su, ai suna faɗa kullum su ba sa kama mutum sai an kai musu korafi. Amma ai mun gan su a filin zaɓen firamare na PDP, wa suka kama, wa ya kai musu korafi? Mun gani ana ta tura mai da kuɗaɗe, wasu ma hotuna suka yi na bidiyo, dan takara ba a zaɓe shi ba, an maida mushi da kuɗin shi. Wannan ai satar ansa ake ba su, satar ansa ake ba su. Sannan waye kai zaka ba wa mutum naira miliyan 20 saboda ya ci abinci kwana a hotel? Ka tambaye su wannan dan wannan delegate ake saukewa a Sheraton Hotel, nawa ne kuma kuɗin Sheraton Hotel a kwana ɗaya, kuma abincin nawa zai ci? Ya ku zura ne shi? To saboda haka dole ne sai mun haɗu za mu gina ƙasar mu. Wallahi mu yi zaɓe bisa cancanta, kuma mu mai da hankalin mu. Babu wanda zai zo ya gina mana ƙasar mu. Dubai da muke alfahari da ita, ɗan ƙasar ne suka gina ƙasar su saboda kishin ƙasa da kuma son ci gaba. Duk wanda ya tashi sai ce Dubai, duk wanda ya tashi sai ce Dubai. Ya ilahi, mu Najeriya muna da inda ya fita. Saka muna wa juna fatan alkhairi, kuma muna kyautata zaton wannan karan 'yan Najeriya za su yi zaɓe bisa cancanta, kuma wannan shine mafita a tare da mu. Allah Ubangiji ya mayar da ambasada gida lafiya. Ya san bi daga jihar Lagos.
To muna godiya SMD tare da wannan gudumawa taka, muna fata Allah.
Ya faɗaɗa.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fattah Fatima babban bako, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna magana da Usman Abdul daga Kano.
Na'am.
To, da farko dai ni abin da nake so ne magana shine akan shi shugaban kasa.
Muna tare da kai. Assalamu alaikum. To, gashi. Assalamu alaikum. To, gashi ya kwararo bayanai ga kuma ba ma jinsa, tare da fatan za a sake kira mu a karo na biyu domin shigowa cikin shirin kai tsaye. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Da wa muke tare kuma daga ina?
Magana da Suleiman Saminu.
Daga ina, Malam Suleiman?
Daga Bindawa.
Bindawa, to barka da shigowa.
Yawa, a gida aiki.
Menene gudumarka a cikin shirin?
Kira mutane muna ta kuma na Ubangiji Allah ya ƙara ba ci gaba.
To amin, muna godiya, Allah ba zumunci.
Amin.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawa, barka da dawowa, ɗazu ba ma jinka.
Usman Abdu da Kano nace ya dawo.
Yawa, barka da sake dawa.
To, ayyuka?
Alhamdulillah, ɗazun ba ma jinka ne.
Eh, ni ma din kuma ba na jin ku, sai ganin ku nake yi.
Allah sarki.
Nace to ni magana da nake shine akan misalin ra'ayin shi shugaban kasa Muhammadu Buhari. Da a ce ni zan ba shi shawara.
Na'am.
So ba idan ne abin da yake so a zuciyarsa ya fi akan ya bayyana shi. Domin mun ga wannan ishara a Kano a 2007. Malam Ibrahim Shekarau ya so Sagiru Salisu Sagir Takai igaje shi. Kuma magoya bayansa su suka rinka cewa ya nuna wadda yake so, ya nuna wadda yake so, ya nuna wadda yake so, har sai da suka birma shi ya fito ya ce Salihu Sagir Takai yake so. So fa daga lokacin da ya faɗa ga baki ɗayan makusantansa sai suka dare suka ce ba sa son sa. So aka rinka ɗauki ba daɗi, aka rinka ɗauki ba daɗi, har ta kai ta kawo ɗin dai abin da ake so ɗin dai suka yi ta kife Salihu Sagir Takai bai sami gwamnati ba. So da lokacin da Kwankwaso ya karɓi mulki, da aka zo yin wannan shi sai yi siyasa, sai ya ce to me kuke so? Ina son ra'ayinku, ku fito da wadda kuke so. Saboda haka suka zauna suka fitar da Ganduje a matsayin gwamna. So Kwankwaso bai samu matsala ba kamar da Shekarau ya samu, saboda zaɓin jama'a ne suka ce ga wanda suke so, ya goya musu baya, suka zaɓi wanda suke so, saboda haka bai samu matsala ba. So yanzu daga lokacin da Buhari ya kuskura ya fito ya nuna ra'ayinsa, to idan bai kudu, gwamnonin arewa ce ba su yadda ba, domin arewan kuma in sun ce ba su yadda ba suna da hujja, domin me? Suna da ƙuri'ar da za su rinjayi arewa. So kaga daga ƙarshen ƙarshe ya fito ya faɗa abin da yake so, kuma a zo filin ƙuri'a a kada shi, kaga ba za ta yi masa daɗi ba, ko ba za ta yi jam'iyya daɗi ba. So da zai daure sai ya haɗe kwaɗayinsa, ibar su a buga tsakanin kudu da arewa, in ya so su fidda nasu ɗan takara, in ya so su fidda nasu ɗan takara, idan aka zo ƙuri'a ta nuna, ƙuri'a ta bambance. So ni a ɓangaren kina ra'ayina. Sai mu koma wancan shi ɓangaren wancan delegate, kamar yadda shi ambassador yake faɗin cewar to abin da bai kyauta ba, tunda harka ce kamar ta cin hanci, i fito kuma izo ike wata da'awa ta wani abu da cin hanci da i. To ni dai na nan akan ra'ayina, ba na ganin laifin delegate har yanzu, ina nan ni dai akan ra'ayina. Kwanaki can na yi muku magana akan cewa ni ina goyon bayan delegate. Ni ban ga laifin delegate ba, an ba su kuɗi sun karɓa, ni ban ga laifin su ba a siyasa, a ra'ayi nawa.
Ra'ayinka, na'am.
A ra'ayina, ni na ɓangaren ra'ayina. Domin akwai wani malami a nan Kano da ake fahimta fuska, wani program da yake fahimta fuska. To ni a fuskanta ta, a fahimta ta, mutanen nan ɗauko su kai daga wurare daban-daban, ka kawo su Abuja, suka yi tafiya, suka rabu da iyalansu. Inda a ce ni a inda na faɗa muku jam'iyya ta ɗauki alhakin mutanen nan, zuwansu da dawo da je a jirgi a ɗebo su a kawo su, an gama mai da su a jirage a basu abin da ya kamata a basu, ina tabbatar maka ba za su karɓi kuɗin waɗancan Shugabanni ba, amma kasancewar ita jam'iyya ta watsi da abin, ta bar shi sakaka, shine aka samu waccan ƙofar da zaka zo ka bada kuɗi a zaɓe ka. To ni bana ganin laifinsa. Kaga daman na gaya muku a wancan lokacin, kaga shi ga wani bawan Allah da ya karɓo wannan kuɗin, ni ya burge ni da izo idi biya yara ma waɗanda suka kasa biya wa kansu kuɗin jarrabawa, ibiya musu, izo ya samu marayu ibiya musu. So ni a ɓangare na wallahi mu daidai ni kuma na fahimce shi, kuma gaskiya inda a ce zai fito siyasa, to wannan mutumin zan zaɓe shi. Domin me? Domin ya kwatanta cewar idan ya samu ba zai ci shi kaɗai ba. Ko da wancan idan aka fuskanci, idan aka kalle ta fuskar addinin musulunci, a ce haramun ne abin da ya karɓa, mu ɗauka a ce mu kalle ta fuskar addini. To amma idan ka dawo ta fuska ta zahiri, kusan kamar wani lada aka bashi na abin da ya zo yi a wajen nan. To kuma da izo bai ɓoye ba, mutane ma sun ta tababa cewar ma ba a ba da kuɗin nan ba. Akwai da suka rinka tababa ƙarya ne abin da aka ce an ba da kuɗi a wurin nan, ƙarya ne, suka rinka tababa ƙarya ne. To kaga shi wanda ya fito ya nuna duniya abin nan da aka ce an bayar fa gaskiya ne. Kuma shi abin da ije karɓo, izo ya tara jama'a su kasa kashi uku, i ba marayu rabi, i ba 'yan siyasa rabi, i saka rabi aljihunsa. Ai wannan mutum ya kamata a jinjina masa a siyasance. Ya kuma kamata da a ce misali shi wanda ya bashi wannan kuɗin zai ci zaɓe, to kamata ya ɗauko i bashi shugaban jam'iyya ta siyasar da ya ci, saboda ya nuna cewar ina tare da al'ummarsa. So dole nake mana fatan alkhairi, nake kuma kira da jan hankali, idan ma misali 'yan siyasa suna ganin cewar da kyautu su ba da kuɗin na, to uwar jam'iyya ta rinka jagoranci a cikin al'amuranta, ta zama uwa mai tsawatarwa, ta zama uwa mai hana barna. To amma ita wajen ta ba ruwanta ba, ido ba ta sa musu ba, ido ba ta sa musu, kowa in ruwa da kai. Yanzu zan zo Abuja ne in ko gani ta babbar riga ta koma gida ce salamu alaikum, na dawo daga Abuja, a barka da zuwa, barka da zuwa, barka da zuwa. Ai ba kai na adalci ba, kuma ai ba adalci ba. Don ne muku fatan alkhairi, tashi lafiya. Ina fatan babban bakon Allah mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya sa ku tashi lafiya.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
An kama yago.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah.
Sunana Kwabra Zakar Aliyu Shinga daga Gombe.
To mutanen jihar Gombe a Yamaltu Deba, barka da shigowa cikin shirin.
Wanda ni ma ina goyon bayan magana da wata wajen magana delegate, ina goyon bayan wanda ya kare, wanda magana sai kare, wanda
Kaɗan rage akwati, kaɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka kaɗan. Yawwa, to muna sauraron ka.
Kana ji ko?
Eh, mutanen Shinga, muna sauraro.
Wato dama masu kuɗi a Najeriya, capitalist a Najeriya. Dama capitalist a Najeriya gangan dama suka tallata mutanenmu.
To muna tare da kai.
Mutanenmu.
Na'am.
Ina so a gaya babban bako cewa in ko kansila zai je yanzu da ke a nan ake zaune a nan wurin, ko kansila zai je nema a shiyan da ya fito, wallahi tallahi idan ba zai ba da kuɗi ba, wallahi ba za a zaɓe shi ba.
Subhana.
Kuma kada ke je gwada ya gani.
Haka ne.
Saboda an riga an talauta mu da an talauta mu jama'an mu. Babu ilimi, an ilmantar ƴaƴanmu, an ƙi. Yanzu misali gwamnatin, tun da gwamnati ta zo, tun da gwamnatin take mulki, ba a taɓa wata 6 university da talakawa na gwamnati tana koyarwa ba har gama season ba. Kullum a sa kake har yau har gobe. Duk dabara ne kawai na masu kuɗi aka cewa ɗan talaka bai samu ilimi ba. kuma shi kawo wannan talauci.
To muna
Kuma za a ce wa za a zo jirgi a ce gaban da ake magana za a kawo jirgi Abuja. Da ai faci da suke sponsorin komai da komai. To yanzu da biyan buƙata da komai da kashe kuɗi mai duk an bar wa ɗan takara. An bar wa ɗan takara. To ya za a ce za a ci buke da gwamnatin APC din da na PDP din duk akan haka ake.
Na'am.
Kuma ba za a daina wani sai iyayenmu talakawa su sami ilimi. Ilimin ne kawai zai kawar da wannan. Don mutum da ilimin sa ya san abin da ke yi. Ko miliyan nawa za a baki zai zaɓe mai kyau.
Na'am.
Shi kansa mai ba da kuɗin ma gobe zai ba da kuɗi ka cewa ba za a zaɓe shi zai ba da kuɗin ba.
Lalle fa.
Saboda haka ina kira ga shi wanda ke zauna wajen, ko ne kansila zai je nema a ƙauyen su yanzu, wallahi sai ya ba da kuɗi. In kuma ta ko kula shi ba shi ba talakawa. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu.
Amin. Mutanen Shinga Gwaniwa da can karamar hukumar Yamaltu Deba a jihar Gombe, muna godiya sosai, Allah ba zumunci. To a kusan na san bakowa yana da abin da zai faɗa, amma dai bari mu ɗauki kira guda ɗaya Zuwa biyu alabashi sai mu karkare shirin. To masu kallo, ga dai lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya bugowa domin shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudunmawa da kuma tofa naku albarkacin bakin da bayyana ra'ayinku dangane da wani labari da ya ja hankalinku akan abin da muke tattaunawa. Inda dai har yanzu babu wani kiran da ya shigo, to ga dai wani kiran a bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da wa muke tare kuma daga ina? To ga shi wancan kiran mun rasa shi. To shi ma dai wannan kira ɗin mun rasa shi, ana ta kira kira dai amma a yanzu ga shi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina bako barka da zuwa da ya zo lafiya.
Tare da fatan za ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Sannan na biyu ina masa barka da zuwa.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Awwalu Inuwa mazaunin Lagos ɗan Kano. Yaron Abdulmajid Ɗan Burki Kwamanda.
To menene gudunmawar ka a gurguje, kai ne kira na kusa da
ƙarshe. Al'amura dai mu yanzu har yanzu faɗakarwa muke. Siyasar nan dan talaka ake, talaka ake wa mulki, saboda haka ya buɗe idon ya waye ya gane karɓar kuɗi ba ya bane. Wannan rijista da zai yi ita ce ta bindiga, wannan rijista ta hau bindiga. Saboda haka su jajirce su riƙe ta, su amfani da ita a inda ya dace, kada ya bi kuɗi. Yanzu ga abin da ya biyo wannan na kuma yanzu tsarin da ake so a yi, za a yi mutane karfa karfa ba a hakan ba, amma mutane su dage, su za a mulka. In suka ce ba su yadda ba, su fito su nemi hakkinsu, a jira a raka. In ba haka ba, abubuwa da yawa tun gashi a firamare ma a cikin gida na jam'iyyar za ga wasu guraren ba abin da jama'a suke so ake ɗauka ba, saboda suna ganin suna da mulki ko suna da kuɗi a hannu ko suna da yadda za su mutane kila. To muna gaya wa 'yan Najeriya mu zage, mu buɗe ido, mu kwata wa kanmu yanci. Inda za mu kwaci yancin mu da wannan ƙuri'a, don wannan ƙuri'a da muka yi kuma ta fi bindiga. Kuma a sake wayar da mutane kai su daure su daina fushin cewa ai daga wannan na daina. Ban san wannan ragowar ƙuri'un da ba su yi ba da su za a yi amfani da su, ba su sa kan da su za a yi amfani ba a yi abin da ya dace can da suka saba yi su yi. Ina wa kuma bako, Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya. Ubangiji Allah ya ba wa Buhari ikon cika burukan da ya ɗauka na alƙawura da ya mana, domin wasu suna ganin cewa Buhari bai ba, kuma mu mun san yayi, yana sanyi. Magoya bayansa ne waɗanda ko naɗa ba sa yi. Dan mu akwai misalai, misali a Kano mutum nawa ya ɗora suka yi mulkin mu, har yanzu mu ga wanda ya ɗauko mutum biyu a unguwarsu ba. Yanzu kamar ma fito faɗa, kamar yanzu ya ba shugaban ƙasa shawara, mai magana da shugaban ƙasa Garba Shehu ɗan Kano ne, wa ya ɗauko a unguwarsu? Wallahi yanzu ko mutum biyar ban taɓa ji ya ɗauka ya kawo ya nemo musu aikin yi ba. Yanzu wannan to irin su ya dace a ce a shi shugabancin mutane, irin su ya dace su yi aiki su shiga gaban su gara mutane. Muna da irin su ba ɗaya ba biyu ba uku ba.
To muna godiya yaron ɗan Birki Komanda.
Irin waɗannan abubuwan sun ma wasu ka haka za a yi, amma mutane su zalunce wannan karan. Ubangiji Allah ka tabbatar mana da alheri, Allah ka za a wani abin da ya fa alheri. Abin duk da Ubangiji duk wanda yake baya ƙaunar ci gaban talakan Najeriya musamman arewaci, Allah kada ka bashi ikon hawa mulki ya raga ya gara gaban mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Awwal Imo Koki, yaron ɗan Burki Komanda.
To muna godiya yaron ɗan Birki Komanda. Ranka daɗe, muna da sauran minti 5. Ina ganin za mu baka dama domin yin ta'aliki akan waɗannan kiraye-kiraye.
To alhamdulillah, taliki kusan yawancin waɗanda suka kira sun fi mai da hankali akan wannan
delegate.
Abin nan karimi delegate mai kyauta da zuciyar kyautatawa mutanensa. Idan ba a manta ba, daga farkon Bayani da ne game da wannan delegate, na yaba irin yanayinsa na yin kyauta da kyautatawa da faɗin zuciyarsa da kuma tausayawa talakawa da sauransu.
Kyauta. Tausayi.
To amma gunda muka sha bamban da wannan tafiyar shine, idan muka koma muka wayi bayanin da shi ba wannan bagwamben ya yi, shi kaman yana tufka da warwara ne, saboda ya yi wata magana wadda ta gamsar da ni, kusan ta gamsar da ma kowane mai sauraro wanda yake da mazauni Najeriya kuma ya san halin da ƙasar take ciki, musamman arewa. An talauta al'umma, an sa mutane suna sha'awan kuɗin da bai taka kara ya karya ba, wanda da akwai abubuwan yi da walwala da kuma kyakkyawan tattalin arziki, kuɗaɗen nan da mutane suke sha'awa bai kamata ma ya ba su sha'awa ba, an wuce gurin. To wannan talauci da aka sa mutane a ciki, idan da gangan ne aka sa mutane a ciki, kamata ya yi mu fita a ciki, ba mu zauna mu dawoma ba ne. Idan har muka yarda muka zauna muna karɓan kuɗi na cin hanci saboda ba makawa, in baka ba da cin hanci ba za a zaɓe ka ba, saboda haka kai dole ka bayar. Kamar yadda ya ce, in na je na nemi kansala duk inda na fito ba za a zaɓe ni ba idan ba zan bayar ba. To haka ya kamata a ci gaba da zama har abada, ya zamanto ƙuri'a ta koma ta zama haja na sayarwa, sai na ba da kuɗi zan saya, ko kuma sai an bani kuɗi za a sayi ƙuri'ata. In haka ɗin za a ci gaba da yi, zai kai mu ga mafita? Za a fitar da wannan tafiya irin wannan zai fitar da mu daga wannan talaucin, ko dai a ci gaba da yin hakan ne a dawoma a cikin talaucin? Shine abin tambaya. Don haka in har da gaske ne yanzu, kaman a cikin daga cikin wayanda suka yi kiraye-kiraye, mutumin Kano wanda ya kirawo kusan na ƙarshe ya yi magana akan cewa akwai waɗanda suke zuwa su je su samo wannan kuɗin na delegate. Ya tabbatar da cewa kamar tonon asiri ne shi wannan, ya tona asirin abin da yake faruwa ne. Ni inda ya burge ni karo na biyu, na farko dai na ce ya burge ni wajen kyautarsa da tausaya mutanensa.
Da taimako.
Gu na biyu da ya burge ni shine da ya tona asirin abin da ake rarrafa mana, ana cewa ai ba gaskiya ba ne, ba a raba kuɗi, sai gashi ya zo ya bayyana abin da gaske ne.
Ake raɗe raɗin. Na'am.
To idan har wannan ɗin ya tabbata gaskiya ne, kamata a tafi a haka. Wannan wani turba ne, wani gini ne wanda ake son a yi akan wato wani tubali wanda yake da rauni.
Na'am.
In har aka ci gaba da ɗaura gini a kai, ƙarshen al'amarin demokaradiyyar rushewa zai yi.
Na'am, to ranka daɗe.
Don haka yana da kyau mu mai da hankali akan yin hattara da karɓan ƙananan kuɗi, wanda daga ƙarshe wanda ya ci zaɓen nan ba zai sake kula ka ba, lalle ne kuma ya maka abin da kake so ba.
To wannan haka yake.
Allah kuma ya sa mu dace.
Amin, to madalla, mun gode.
Amin ranka daɗe, muna godiya sosai gare ki Fatima.
Masha Allah.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sai mu tara da ku gobe, wato gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin, inda a yau bakon namu shine Ambassador Abubakar Al'amin, mai shari'a akan al'amarin yau da kullum da kuma fashin baki. Da fatan za a wuni lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa.